Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda Musa ya ta mamaki, ya tambaye shi batun takardu da ya sha aikowa, ya ce shi bai aiko kowa ba. Musa ya tafi ya ɗauko takardu, ya tarar da ba ko ɗaya, ashe Aku duk ya kwashe su ya ɓoye. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Waziri ya zo yana ‘'yan dararraku, wai shi yana murna. Da aka natsa, Aku ya ce wa Musa, "Na ji kana neman takardun da Mahmudu ya aiko maka sa'ad da suke wurin yaƙi. Ai suna nan na ajiye maka." Ya tafi ya ɗauko ya kawo musu, suka yi ta karantawa suna ta'ajjabi. Suka ɓoye takardu suka ƙyale. Da gari ya waye sai suka ɗauki takardun nan suka kai wa sarki. Sarki ya duba ya ce, "Wannan ai hannun Waziri ne." Mahmudu ya ce, "Hannun Waziri? Karanta ka ji." Sarki ya karanta takarda sai ya riƙe baki ya ce, "Me yake nufi da waɗannan?" Ya juya ga Musa ya tambaye shi yadda aka fara har aka aiko masa da waɗannan takardu. Musa ya ce shi bai san abin da ake ciki ba, tsammani yake Mahmudu ke aiko da su. Ya kwashe abin da aka fara aikowa da dukkan abubuwan da suka auku, da yadda Aku ya ta ruɗarsa da labaru har bai samu fita ba, duk ya faɗa wa sarki. Da sarki ya ji haka ya ce, "Ba shakka akwai magana, a kira Aku." Nan da nan aka zo da shi, sarki ya tambaye shi. Aku ya zauna ya kwashe duk yadda aka yi, ya faɗa wa sarki. Ya zauna ya kwashe yadda aka yi duk, har da abin da suka yi da Waziri da sadda ya aiko a je da shi, da labarin bayin nan da ake aikowa suna yo shirin mata suna zuwa, da abin da ya faru daren da sarki zai dawo, har ya sa suka komo cikin bayin da aka bari tsaron gida, ya riƙa ba su labari don kada su yi bacci, da yadda ya ta fama da Musa don kada ya fita, duk ya faɗi. Da sarki ya ji wannan abu sai hawaye suka zubo masa don tausayin Aku. Ya ɗauke shi ya rungume yana cewa, "Yaya za mu fito ma wannan al'amari?" Aku ya ce, "Duk waɗanda ake aikowa ko ina suka shiga, in na gansu na gane su, bari in kewaya wajen gidan Waziri, in na ga ɗaya daga cikinsu a kirawo shi ya zo. In an matsa masa ya faɗi abin da suka yi niyyar yi. Da zan samu ganin wata tsohuwa da ta fara zuwa, da ta fi bayyana abin sosai." Sai wani bawansa ya sa shi a wuya suka yi ta yawo unguwar Waziri da waɗansu ƙatta guda uku kuma suna biye. Suna kawowa ƙofar wata 'yar rusasshiyar bukka, sai Aku ya leƙa cikin bukka ya ce, "Ga ta." Ƙattan nan da ke biye suka kutsa kai ciki suka jawo ta, suka iza ƙeyarta har gaban sarki. Da Musa ya ganta ya ce, "Ih, lalle ko ita ce wannan, abin na Aku nasa ai sai a yi shiru." Sarki ya tambaye ta abin da Waziri ya tashi ƙullawa game da Musa. Tsohuwa ta gigice ta ce, "Iye na'am, Allah ya baka nasara, wallahi tilasta ni yayi." Mahmudu ya miƙe ya dube ta ya kwashe ta da mari ya ce, "Sarki ke tambayar ki, ki gaya masa abin da aka tilasta ki yi." Tsohuwa ta durƙusa ta feɗe wa sarki biri har wutsiya. Da sarki ya ji haka sai ya aika dogarawa su zo ya ce, "Ku tafi ku zo ku kawo mini Waziri." Dogarawa suka ruga. To ashe tun sa'ad da aka kama tsohuwan nan wani ya tafi wurin Waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, na ga waɗansu bayin sarki guda uku da wani Aku sun zo sun kama tsohuwar baiwarka ta nan bayan gida, ko lafiya?" Da Waziri ya ji haka sai ya ce, "Lafiya mana." Bai sake cewa komai ba, sai ya shiga gida ya sa aka ɗaura masa sirdi, ko rawani bai tsaya nema ba, balle bara, sai ya hau ya sulale bayan gida ya fita gari, ba wanda ya gan shi. Da dogarawa suka zo suka faɗa cikin gida suka tarar da jakadiya suka ce, "Ina Waziri?" Jakadiya ta ce, "Lafiya har cikin gida ba sallama?" Dogarawa suka iza suka ce, "Je ki mana iso." Jakadiya ta shiga cikin gida, jim kaɗan ta fito ta ce, "Ai baya nan." Dogarawa suna tsammanin ƙarya take yi suka bazu cikin gida, waɗansu suka tsare ƙofar zaure. Da suka yi nema ba su same shi ba, suka kama duk bayin gidan suka kai wajen sarki suka ce ba su ga Waziri ba. Sarki ya ce ya gudu ne? Ya sa 'yan doka su hau su bazu ko'ina, duk inda suka same shi su kamo shi. Aku ya dubi bayin nan na Waziri da aka zo da su ya ce, "Ranka ya daɗe, ka ga ko shaidu da suka san abin da aka yi." Sarki ya ce, "Ka san su?" Aku ya ce, "Na san bakwai daga cikinsu, har ma ga wanda aka aika gun sarkin Sinari."
Sarki ya ce, "To nuna mini su." Aku ya tashi ya ce wa wani dogari, "Waɗannan da wa'annan su kai su nan, waɗannan ku kuma ku komo nan, kai wancan kai kuma komo nan cikin waɗannan." Ya dubi sarki ya ce, "Ga su nan waɗannan, su aka ce su ɓoye nan ƙofar gida in Musa ya fito su kashe shi. Waɗannan su kuma siyo shirin mata suka zo shekaran jiya daren da za ka dawo. Wannan kau," ya nuna Barakai, "shi ne babban munafiki, shi aka fara aikawa wurin sarkin Sinari ya nuna musu hanya, shi kuma ne ya shigo cikin gida bayan tsohuwan nan." Da bayin nan suka ji haka sai suka ɗauka wallahi ƙarya yake yi. "Allah ya baka nasara, mun rantse har da rawaninka ba mu taɓa shigowa nan ba." Sarki ya dubi dogarawa ya ce, "Ku tambaye su." Dogarawa suka same su da duka suna ihu, sai Barakai ya ce, "Ni zan faɗi gaskiya, na sayar da raina don Ubangiji na ya yaba, ban samu komai ba sai duka, nan kuma in zo haka." Sai ya kwashe duk al'amarin ya gaya wa sarki. Saura da suka ga ba dama su ma suka faɗi gaskiya, sarki ya sa aka ɗaure su cikin gidansa. Aka kwana biyu, rana ta uku da azahar sai ga 'yan doka sun zo da Waziri, sun kamo shi can iyaka, ya kusa ƙetare ƙasa ya nufi Sinari. Da aka zaunar da shi gaban sarki, sai ya ɓata fuska, ya tashi da faɗa ya dubi sarki yana cewa, "Na menene za a aika 'yan doka su kamo ni, ban ci kayan kowa ba?" Sarki ya tashi da mamaki yana tafa hannu yana cewa, "A'a, ashe kamo ka suka yi." Waziri ya harari 'yan doka ya ce, "Kamo ni suka yi mana." Sarki ya ce, "Ni ban ce su kamo ka ba, cewa na yi su kira ka in ji ko lafiya, don tun shekaran jiya waccan rabona da ganinka." Da Waziri ya ji maganar lumana sai ya ce a ransa, "A'a, ashe dama asiri na bai tonu ba, nake son in tona wa kaina asiri a wofi. Dama na san sarkin nan gaɓo ne, baya gane komai, kuma ko ma ba wawa ba ne irin makircin, ai ba mutum duka zai gane abin da na yi shiri ba." Sai ya ce, "Ashe shamaki na bai gaya maka ba? Ai na tafi ganin wata gwaggota ce da aka aiko mini ba ta da lafiya. Amma dai Allah ya baka nasara, 'yan dokan nan sun karya mini irli." Sarki ya ce, "Sai ka yi haƙuri da su, dama ina gaya maka sakarkaru ne, kai ke cewa suna da kirki." Waziri ya harari 'yan doka ya ce, "Na rantse har da girmanka ba na iya yafe musu tunda suka ci zarafina haka. Su duka sai an ɗaure su a yanzu, ko mahaukaci ai ya san abin da ya kamata." Sarki ya ce, "Ai kai ne da mulki, sai kai abin da ka ga dama da su, amma bari in tambaye ka abin da ya sa na kirawo ka tukunna. Tun da na dawo ban samu damar tambayar ka wani abu game da gidana da na bari amana a wurinka." Waziri ya ce a ransa, "A'a, ka ji tsohon banza, wata irin tambaya." Sai ya dube shi ya ce, "Ka tarar da wani abin tashin hankali ne? Ai ni ban yi wasa da gidan nan naka ba, da kaina nake fitowa a tsakar dare in kewaya." Sarki ya ce, "Na san haka, amma waɗansu takardu ne Aku ya nuna min waɗanda ban gane kansu ba." Ya dubi Aku ya ce, "Je ka kawo su." Aku ya tashi ya kawo su ya zube gaban sarki. Da Waziri ya ga takardun nan sai cikinsa ya ce ƙulululu. Ya ɗauke su yana buɗawa yana dariya yana cewa, "Wani ne ke kwaikwayon hannuna. In ka bibiya ma shegen Akun nan ne, amma Allah ya baka nasara, ya kamata a tsawata masa. In zai yi wasa ya riƙa yi da tsararrakinsu irin su angulu da jemage." Ya fashe da dariya wai shi gwanin ba'a. Ya ɗaga kai ya dubi sarki, ya ga shi bai yi dariya ba. Ya dubi Musa, ya ga shi ma hakan nan. Ya juya ga Mahmud ya ga kowannensu a kinne. Aku kuma sai wasansa yake yi da ƙwayar gyaɗa, kamar bai ko ji abin da ake faɗi ba. Sai idonsa ya raina fata. Sarki ya dubi sarkin dogarai ya ce, "A zo da mutanen nan." Dogarawa suka ɗuru da gudu cikin gidan sarki suka fito da bayin nan na Waziri, kowannensu an banƙare shi. Da Waziri ya gan su sai gabansa ya faɗi, ya gyara zama ya dubi gabas ya dubi yamma, ya ga kowa ya ƙura masa ido. Sarki ya dube shi ya ce, "Ka san waɗannan ne?" Waziri ya ce, "Allah ya baka nasara, na tuba, na bi Allah na bi ka." Sarki ya ce, "Me ka yi mini na tuba? Cewa na yi ka san su." Waziri ya ce, "Ka ji ƙaina ka yafe ni, ba don halina ba.
Mutanen gari da aka tara suka yi ta duban Waziri, ba su san abin da ake ciki ba. Mahmudu ya tashi ya kwashe Waziri da mari ya ce, "Sarki ke tambayar ka, ka san su, ka dame shi da magiyar banza." Waziri ya dubi Baraka ya ce, "Kai ne amintaccen bawana, don Allah bayyana musu sosai, sun san ba ni da laifi cikin wannan al'amari." To masu kallo, a nan za mu dakata a cikin shirin, sai a shiri na gaba domin ci gaban labarin.